Siyar a yi aiki da kuɗin wa masallacin. Muna tunatar da yan uwa cewa idan Allah ya kai mu gobe da rai lafiya shine 9 ga watan Julai, kuma goben nan ita ce ranar Arfa. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa azumin Arfa ahtasibu, ina yin sa ina neman lada cewa yana kankare zunubin shekarar nan, as-sanatul madiya wal baqiya, shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo, shekarar da ta gabata da shekarar da ne da za ta. To yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari, ba dole ba ne, amma fa azumin da za ka yi na rana ɗaya ma a share ma zunubin shekara 2 bai kamata ka yi sakaci a kai ba. Idan mutum yana cikin aikin wahala ne da ayyuka, ya taƙaita wa kansa ya samu ya azumi. Gobe ne kawai, wataƙila baɗi ba kai, ko akwai mai tabbas? Babu. Sassa ma ba mai garanti ne. To yana da kyau yan uwa a yi wannan azumi, yana da falala, yana da daraja. Gobe ne insha Allah. Wani dan uwa ce shi za a niyya tun yanzu. Dama ai ana ɗaukar niyyar azumi ne ai da daddare. La siyama liman lam yubayyit niyya, babu azumi ga wanda bai kwana da niyya ba. Duk da cewa wasu malamai sun ce azumin nafila ka iya tashi da niyyarsa da safe, amma dai abin da fi kyau ka tashi da daddare din kai niyya. Kuma niyya dama tun yanzu ma ai ka kudurta za ka yi sahur, kawai za ka tashi ka yi. Kuma kar ku manta da addu'ar Arfa. Wanda Allah ya ce khairu du'a sallallahu alaihi wasallam du'a wa yawm Arfa. Mafi alherin addu'a, mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Addu'ar ranar Arfa kenan ba wai addu'ar ta shafi wato alhazai ne kawai da suke filin Arfa ba, har mu nan da muke nan Najeriya ko kamar ko Chadi ko wata ƙasa, to za mu iya cin moriya mu amfana da mu da addu'ar ranar Arfa. Kuma Allah ya yi alƙawarin karɓan addu'ar da aka yi ta a riwaya ta zo cewa mala'iku za su ya Ubangiji, ga bayan ka sun zo shu'usan gubara, suna cikin ƙura, ga gashi a kansu ba su aski ba, suna ta roƙonka. Alhazan nan fa gobe daga azahar mutum yana yin sallar azahar fa zai tashi ya miƙe fa ya daga hannunsa haka ya yi ta addu'a, ba zai sauke ba sai rana ta faɗi. Tun daga azahar. Sai dai mutumin da ya gaji, shari'a ta ba shi dama ya zauna ya huta, amma in za ka iya wannan lokacin, lokacin addu'a ne, wai dan a yi addu'ar fa, dan a yi addu'ar fa aka ce fa alhazai a filin Arfa su jawo la'asar lokacin ta bai ba, su matso da ita lokacin azhar su yi la'asar ɗin, an ba su dama dan su samu damar yin addu'a da roƙon Allah. To kaga wannan falala ce wanda bai kamata mu bari mu ta kubuce mana ba. Gobe ɗin nan ka saiti lokaci sosai, za ka samu wani guri ka ke wanda kai ta zabga addu'a. A gobe ga azumi a bakinka, ga addu'a. Kai da safe ka ɗan huta, bayan azhar ma ka taho ka daɗa bugawa kuma bayan la'asar ma a daɗa yi, ko ba ka ba ne? To wataƙila Allah ya taimake ku sai ya karɓa. Kan mu yi sakaci, abu ne mai kyau, abu ne mai amfani. Allah ya dace da mu. Wannan ba Allah ce zuwa ga malam da Allah, malam na nema a taimaka min da addu'a saboda ina fama da matsalar aljanu, wasu aljanu da aka turo min da su cutar da za a yi ma addu'a Allah ya yi maka, amma wannan kalmar taka an turo maka su cutar da kai din, wa ya turo ma? Ko kuwa aka kallon kullum ku rinka miƙa rububiyar al'amari ga Ubangiji. Kawai ciwo ya same ka, wa ya turo, wa ya turo, wannan bai kamata ka mai da hankali a kai ba. Yadda ba wani wanda ya sai cutar da kai ba yadda Allah ba. Duk yadda dan adam yana yin sababi a tura masa aljanu, dan adam yana yi. Amma kar ka ɗauka cewa da ƙarfinsa da ikonsa shine zai iya samu aljanu ya cutar da kai. Shi ma gajiyayye ne.
Ma aljanin gajiyayye ne. Kawai da cewa kai ai ma addu'a saboda Allah ya jarrabe ka da aljanu, shikenan Allah ya yi. To muna fatan Allah ya yi. To matsalar aljanu, babban maganin matsalar aljani karatun Alqur'ani. Ko mace ko namiji, babu wani magani sama da karatun Qur'ani wallahi in dai aljani. Wannan mujarrab mujarrab, karatun Qur'ani da addu'o'i. Idan ka riƙe wuta da Qur'ani nan, dole saƙon ya baka da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abin da ake zuwa ana ce wani makale makale da wani hayaki hayaki da wani waye waye da sauransu, ba zai kai ka ko ina ba. Ka turfafi Qur'ani kullum. Duk wanda yake da matsala a jini yanzu irin wannan, ka yi wa kanka alƙawari in za ka iya kullum sai ka sauke Bakara. Na rantse da Allah ba wani aljanin da yake zama a Allah. Ka yi Bakara da ikhlasi. Manzo Allah cewa ya ba ma mutum ba gida. Inna shaytana yanfiru min albayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Shaytan aljan baya iya zama a gidan da ana karanta Bakara ma. Yanzu ko ɗakin ka ne kana yawan sa ƙasar ɗin Bakara, ko kai ɗin kana tilawa suratul Bakara, wallahi mugun aljani bai sai zai zauna. Amma wani mutum ya ce yana da aljani, kaga baya zuwa sallah kan lokaci. Yana da aljani kaga yana jin kiɗa, yana da aljani yana kalle kalle, yana da aljani yana baya son ibada da ta dace, ko yana bin bokaye. Bokan da shi ne da shi ake zuwa a harhaɗa a turo aljani, kuma ka je gurin soyayya baka magani. Duk wannan kar mutum ya je ba ta kansa lokaci. Ka riƙe Qur'ani ka tabugawa. Ba ga shi na a zo a yi mutum a cire mai aljanin da Alqur'ani ba. Yanzu idan mutum yana da aljani malam, ka ajiye shi ka rinka surfa masa suratul Baqara, ka je ka dawo, wallahi nan da za ka aljani yana ihu wai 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 wai, ta zabga masa karatu. Musamman kuma idan za ka yi karatu, idan ka yi karatu a cikin ruwa, ka karanta ayoyi masu zafi kana watsa masa, yadda ka ga ruwan zafi haka yake a cikin albarkacin Qur'ani. Kuma wallahi da za ka zo kana wani labarin ba Qur'ani ba, abin da zai same shi. Ka zo ka ta zagin kai in baka fita ba zan ci mutuncin ka zai fita ba, amma Qur'ani kullum za ka yi. Akwai masu ruqiyar da ko magana ma da aljanin ba ta yi. Idan ya zo Qur'ani zai ta dafawa kullum, yayi ta Qur'ani, yayi ta Qur'ani, aljanin da kansa zai ce wallahi na fita. Amma ba kowa ne yake ganewa da kuma akwai tasirin niyya, gane ikhlas. Shi wanda zai yi maka ɗin ya zama yana da kyakkyawan niyya don Allah ne. Ina fata ana fahimta. Amma yau yau matsalar da muke samu yanzu a harkar aljanin nan, an mai da harkar tijara ta zama tijara, kasuwanci. Kawai mutum zai zo yana rukiya, da wani iya ni ciniki ma da kai a nawa, iya yadda aka rena ka, iya yadda za a danna ma kuɗi. Kaga abun ya fita daga harkar Allah kuma. Asali mai rukiya ya halatta a biya shi kuɗi, amma malamai suka ce ba sai ya tsananta ba. An samu riwaya an yi rukiya an biya kuɗi, wannan ba ne. Amma tsanantawa da ake yi, mutum ya zo ya maka wani bil, ko da asibiti ka je gurin likita ma na zamani ba zai maka wannan bil ɗin ba, wani ma sai yanka ma 50,000. Kuma shi Qur'anin da ya je karanta shi ko 2,000 bai biya ba. Taimako ne ake yi. To wannan kuɗin da kuke tsalawa mutane, sai Allah ya cire wa abin albarka. Maganin da ana sai da shi bai wuce 300 ba, sai a zo a sayar maka shi 3,500. Akwai wani ɗan uwana da aka bashi irin wannan, wani ya ja masa rukiya, masa rukiya, ya bashi magani. Kafin ya bashi maganin sai da ya ja mai, ya ce ai babu shi ma a ƙasar nan, sai an kawo shi daga Masar ko Saudiya. Ya yi ta jira, ya ta jira, ya je dan hana ɗan kuɗin sai kulu ya ɗauka ya bayar. Wallahi malam, da aka kawo maganin aka nace a kawo maganin, aka kawo, na buɗe robar, wallahi malam garin masara ya kulla mu. Garin masara wannan, ni malam a hannuna wannan ni na karɓa na ya ce wannan ai garin masara ma. Ya ce wallahi malam ce mai daga ƙasar Masar aka kawo maganin kuma wannan masara. Okay.
Ke nuna cewa ba zai cutar da kai ba. Zai yi yana da Qur'ani, a saurara. Zai yi yana da Qur'ani, kana karatun Qur'ani yana yi da kai. Kana karatun Qur'ani yana yi da kai. Amma fasiki ne, shi ne zai ci gaba da zama da kai, amma fa karatun kuma yana cutar da shi. Ai akwai aljinu mai da rana kana jiya zai tare da shi za ku yi, amma kuma in ka ci gaba dole ya tsaya, kuma dole ya fita. Ai malam, wannan abu ne wanda yake, subhanallah, mai albarka kuma mai amfani, yana kuma da tasiri. An su da Allah, saurara, subhanallah. To mu riƙe Qur'ani, yana da amfani, Allah ya taimake mu. Tambaya ta ƙarshe. Ku ji tambaya ta Allah sosai. Ka san mai tambaya tun da ya tambaya za ka gane daga ina ya sa gaba. Ya ce malam, a wannan zamani da muke ciki na kamfar tattalin arziki ya sa a bracket yake talauci da kuncin rayuwa. Ya ce ina matsayin ƙayyade iyali ga mai ƙarancin albashi da rashin matsuguni ba ya gida? Kaga ai kusan ya gama yanka ma ya gama da amsar da zan fara baka, duk kuncin rayuwar da kai rayuwa ba ta kai zamanin annabi. Kai yanzu kana ma da albashi kana cewa karanci ne, to su Abubakar, su Umar, su Jabiru, su Abu Hurairah ba su da albashi. Fata suke ci, su jika fata su ko su je su yagi ganye su. Sau nawa annabi yana fitowa daga gidansa, yunwa ta fito da shi, ya fito ya tarar da Abubakar a hanya, ce yunwa, Umar ma ce yunwa, ce mu je mu nemi gidan wani sahabi da yake da ɗan wani abu. Sau nawa ake ruwaya fitowa a cikin a ce wanda ya fi kowa riga da yawa shi wanda yake da riga biyu. Ga ahalus suffa da suke zama a ganin masallacin Annabi, la ahala wala mala wala ma'awa wala sakana wala kaza wala kaza, ba iyalin, ba yan uwa, ba gidan zama, ba rigar sawa, ba komai, cikin talauci. Sau nawa annabi zai zo ana yin sallah a masallaci, sai dai ka je zir wani ya faɗi kafin a yi sallah, a sallah ne sai mutum biyu uku su faɗi a salloli. Ana tambaya menene, a ce yunwa, yunwa. Sau nawa Abu Hurairah zai zo ya ce za a zo a idan sallar isha'i mu rasa abin da za mu ci, ko dabino za mu sa a baki babu, amma haka za mu yi dabara, ni dai in samu sai na Umar in bi shi ina masa fatawa. Ga annabi ma yana nan, amma sai in ce Umar na da ya tambaya, saboda in bi Umar a hanya yana bani fatawa har mu je gida ya ce mu zo mu ci abinci. Abu Hurairah ce sau nawa zan zo in kwanta a ƙofar gidan annabi, baƙo ma in ya zo ma ya ɗauka cewa ni mahaukaci ne. Wani ma da na zo ya ɗauka mahaukaci ne, ya ɗauki ƙafafuwansa ma ya filo da ni, ya tufka mun ƙafafuwa. Ya ce sau nawa muke ɗaukan duwar wasu mu ɗora a kan cikin mu ya danne mana hanji saboda yunwa. Sau nawa na Aisha take cewa an sha yin wata biyu shahar wa shaharai gidan annabi ko tukunya ba a ɗora ba. Ana ma lissafin rayuwar da suka yi na talauci da rashi. Sau nawa je suka tambaya yaƙin Ahzabi da yaƙin wane ne, Jabir dan Abdullahi yake cewa aka shiga cikin hali na talauci, buƙata. Na lallabo na zo gida na ce wa mata ta yi abinci, babu abincin, aka ce ayi waje annabi dai da shi da wannan kusa da shi mutum ɗaya biyu, aka zo aka yi abincin. Annabi kuma da ya zo ya yi gayya ya ce jama'a ku taho a ci abinci, Jabir ya zo. Muna zuwa na ce annabi wannan al'amarin duka ba matar da annabi ya tona mana yau abincin da zai isa ba. Ana yaƙi, ana cikin yunwa. Ya kawo kuka ce ya Rasulullahi, to abincin da aka yi kai kai ne kuma ka ɗebo jama'a ka yi shela kowa ya gani. Annabi ya ce a ba da wuri, aka ba da wuri, ya zo tukunyar ya zo ya yi addu'a a cikin ta, ya ce a ta shigo da mutum goma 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 goma. Sai da suka ci abincin nan gaba ɗaya suka koshi, kuma abincin ya saura kamar ba a taɓa ba. Me ya ja wannan talauci da rashi? Ka je ka karanta tarihi irin yadda sahabbai suka yi rayuwa cikin yunwa da talauci da rashin abinci, amma ba su kai da iyali ba. Kai yanzu ana kai da yawan da ka zo da ka ma rubuta wani takardar. Ko kai ne da ɗaya a gidan. To maganar talauci, ku daina fakewa da talauci. Yahudawa suna tsorata ku da talauci. Shaitanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan, wallahu wasi'un alim. Shedan ne yake tsoratar da ku talauci, ba makaranta, ba kuɗin biyan kuɗin makaranta, babu aikin yi, babu kaza. Waye ya hana makarantar? Shugabannin ku azzalumai macuta. Waye ya hana wa ainihin wato jami'o'in wadatattu? Azzaluman shugabanni macuta. Waye ya sa ake cikin an fara rayuwa da rashin kuɗi? Shugabannin da suke zaɓa azzalumai, suke sace kuɗin, su ɗebe su tafi da su kai ƙasashen waje su zuba kuɗin. Rijiyoyin fetur ɗin naku duk sun sayar da su. Ka je ka ga Turawa da 'yan ƙasashen waje a Port yadda suke fantamawa, kawo motoci masu tsada, rijiyoyin an sassayar musu, suke sarrafa komai. Ɗan Najeriya ka zama ɗan kwangila, ɗan kallo, ka zama kurin ɗan aike kurin. Kowa ya jawo maka? Da kuma mutum ma da rashin addini, ka ga mutum talaka ne amma yana gaba da sunna, baya son addini. Ga talauci, ga ƙin yin sallah, ga talauci, ga bid'a, ga talauci, ga shirka, ga talauci, ga tsaya. Yanzu talaka in ya ga dama sai ya zo tsakiyar titin garin nan ya zagi uban kowa, ya dura a can an zo a ce da Allah ya haƙuri ba, kai ma da ka ba da kuɗin ya canza maka tasa kuma ya wuce, ba abin da ya dame shi. Dan uwanka yanzu suna nan, akwai wanda wallahi wallahi ko sallar azhar bai ba yanzu yana nan, kuma dan uwanka ne musulmi yana nan. Ba dole Allah ya jarabe mu da talauci ba? Ga cin riba na masifa, riba, mu'amala da riba, ƴan kasuwar ku su ta mu'amala da riba. An yi wa'azi, an yi wa'azi a daina, an ki a daina. Mutum ya zo ya rinka karɓan bashi da ruwa ko ya ba da bashi da ruwa. Ƴan kasuwar ku suna da kuɗi, masu kuɗin ku suna da kuɗi, kun ki ku ba da zakka. Ba dole Allah ya jarabe mu da talauci ba? Ga hasada, ga bakin ciki, yau dan uwanka ya ci gaba kana jin ciwo, riga in dan uwanka ya canza kana jin bakin ciki, dan me yasa ya canza riga? Dan uwanka ya samu wadata ya gina gida kana bakin ciki, ciwo kake ji. Dan uwanka ya samu rufin asiri kana nema ka karya shi. Nawa ne suke bibiyan ɗan uwansu a ma'aikatan su wuciya riga a kore su? Ba dole Allah ya jarabe mu ba? So kawai duk waɗannan gabaki ɗaya sai mu ɗebo wannan duk mu zo mu loda shi, mu ce wai a daina haihuwa. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Ku daina kashe 'ya'ya saboda jin tsoron talauci. A wata ayar, wala taqtulu auladakum min imlaq. Wannan kaga bambancin khashyata imlaq da min imlaq. Bambancin khashyata imlaq, tsoron jin talaucin da zai same ka nan gaba, ba za ka iya kuɗin makaranta ba, ba za ka iya kaza ba, kar ya sa ka kashe yaya. Me kashe yaya? Duk wanda ya je zubar da ciki ya yi kisan kai. Haka kuma duk wanda ya hana matar ‘ya'yansa ya yi family planning, kamar kashe yaya ne ya yi. Mutane nawa suke zuwa su zubar da ciki saboda jin tsoron khashiyata imlaq, jin tsoron talauci shine imlaq. Sannan kuma Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Ku daina kashe ‘ya'yanku saboda talaucin da kuke ciki, ba wai jin tsoro a yanzu ne ake ciki, kan ku yi wannan. Sai Allah ya ce ‘ya'yan nan da kake magana akan ka dakatar da haihuwar saboda su, nahnu narzuquhum wa iyyakum, da ku da su mu muke ba su arziki. Arzikin ɗanka daban, naka daban. Ba yanda za a yi Allah ya baka ‘ya'ya biyar kuma ya baka arzikin mutum uku, wallahi bai zai yiwu ba. Kuma kai a matsayin ka riko ne kawai fa naka. Duk lokacin da Allah ya baka ‘ya'ya, wannan ‘ya'yan da Allah ya baka bayan Allah ne, nasa ne, so shi zai ɗauki responsibility na ciyar da wannan ‘ya'yan. Kawai kai ta hannunka ne kawai ake baka, ya za ka ciyar. Sai ya zo ta hanyar dukiyarka da arzikinka, sai a turo ainihin kuɗin da za ka ciyar da wannan ‘ya'yan. Kawai aiki ne naka. To kwata-kwata wajen talauci ko kuncin rayuwa ko rashin ko ƙarancin albashi, kana ma da albashi, to wanda bai da albashi kuma ya daina haihuwa? Wanda yake zaune bai da komai sai mu ce ba zai haihu ba? To Allah ya ce ‘ya'yan shi yake azurta su, kuma ko ku yake azurtawa. Shi yasa za a samu mutum uba ya mutu, uwa ta mutu yana jariri kuma ya zo ya rayu. Kuma ka je ka bincika tarihin mutanen garin nan masu kuɗi da yawa yawan su, wallahi iyayensu ba masu kuɗi ba ne. Kaga arzikin su daban na ubansu daban. Kuma nawa nawa ne ake samun mutum mai kuɗi ne kuma a cikin yayansa a samu talakawa? Nawa nawa ne kuma ake samun mutum mai kuɗi ne, shi ɗan mai kuɗi ne amma ubansa ya zama talaka hannu hannu? To wannan ba Ba hujja ba ne. Su abin da masu cewa a yi family planning ɗin a hana haihuwa, wannan su ne hujjojin da suke faɗa. Hujjojin da suke faɗa, ai ba aikin yi, a samar da aikin mana. Ko kuwa ga filaye a Najeriya, ga kuɗi a Najeriya, har yanzu ba Najeriya muna cikin layin waɗanda suka fi kowa kuɗi fa a duniya, har yanzu ba a cire mu ba, duk da halin da muke ciki. Duk wannan kuncin arzikin da ake ciki ba, har yanzu ba muna cikin waɗanda ba suka fi kowa man fetur. To ya wani zai ce wai saboda kuncin rayuwa da talauci, talaucin nan haka ake ciki. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo su, a bar su su zo yaya, idan kuma ya riƙe kayansa shi kenan. Amma ba laifi mutum zai iya tsara haihuwa. Yanzu nan duk waɗanda nake ina magana ne akan wanda zai toshe mahaifa ya ce mata ba za ta haihu, amma ana iya tsara haihuwa. Tsara haihuwa, tsara mutumin da matarsa duk shekara suka haihuwa, ba laifi, shari'a ta ba shi dama, zai iya takaicewa, musamman kaga akwai cutuwa, wataƙila yara ba za su yi kwari ba, ita kanta matar za ta gajiya, ta cuta da sauransu. Daga wannan bai taso ba, wannan ya zo ana ta ainihin fama, wannan ya je asibiti, wannan za a iya spacing, sai a dakatar da haihuwar irin shekara 2, shekara 3, ta huta, yaron ya taso ya yi kwari, sai kuma ta tsaya haihuwa. An gane wannan? Wannan ba laifi ba ne a shari'a. Wannan ya halatta a daidaita shekarun haihuwa. Amma a zo a ce wai ba za ta haihu ba kwata kwata wai saboda jin tsoron talauci, aƙida wai daga kai sai matarka, sai kuma ɗanka ɗaya namiji, ɗaya mace, sai kare guda ɗaya, su biyar, wai kun isa. Kaga idan muka ba da wannan fatawar aka ce haka, ba nan gaba aure ma za su ce a daina yi saboda ba kuɗi. Ko ba haka ba ne ba? Ko ba za su faɗa ba? Wallahi faɗa za su. A daina yin aure saboda ba kuɗi, ba a iya ɗaukar nauyin mata, so a daina aure. In ba aka daina aure kuma sai a tafi ina? A kama banza. Kuma ita rayuwa malam, mutum ya ɗauke ta yadda ta zo masa malam. Wani mutum wai yana zaune a garin nan yana da ƙarancin albashi, wai sai ce zai yana da albashin naira 15,000, wai sai ce wai zai rinka rayuwa irin ta mai albashi 30,000. Ba ka yaudari kanka ba. Yawa yawan ku wahala da kuke, matan ku ke jawo ku wahala. Ina kai ɗan ƙaramin albashi 30,000 kake ɗauka, matarka ta je gidan biki, ta haɗa ta da ƴan uwanta da ƙawayen, ta je ta yi alaƙa da kai abokinka mai ɗaukar 150,000. Ko ta zo ta buɗe ma wuta ta ce sai ka siyo mata atamfa kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Ko kuma ‘ya'yanka ga makarantu nan, sai ka ce sai ka kai su makarantu masu tsada. Wanda yake da kuɗi ya kai ‘ya'yansa makarantu masu tsada, wanda ba da shi kuma ya ajiye su a makarantun gwamnati. Dukkan mu yawanci mutanen manya manyan ƙasa na a private school suka yi karatu. Eh, ba a private. Kuma yanzu ma ai akwai yaran da suke karatu a makarantun gwamnati kuma su fi kowa cin jarabawa, kuma su shiga jami'a su fi kowa iya cin jarabawa. To sai mutum ya zo ya tsananta wa kansa, ɗan albashin da yake samu gaba ɗaya tattare ya je yana biyan wasu arna sun buɗe makaranta kuɗin yana tura musu kuɗi. Kuma da ƙarshe ma jarabawar ma biyan kuɗi ake yi. Ba mun ji a rediyo ana faɗa ba, hukumar gwamnati a wani na yan task force wani mai suna cewa akwai makarantun da kurin biya ake kawai a ci. Ka je ka kai musu school fees ɗin, su kuma su je gurin hukumar jaraba su tura musu miliyoyi, a ce kawai an ci. Haka duk ƙaryar banza ce ba. Kuma akwai wani wani da zai ce wai saboda wai yana da kuɗi dan an kai shi a makaranta mai kuɗi shi yasa ya samu ƙwaƙwalwa. Ƙarya ne wallahi. Ƙwaƙwalwa da ta talaka da ta ɗan mai kuɗi, kai ta ɗan talaka ma lokacin da kuja. Inda wainar kwai bai toshe ta ba. Ko ba ka ba ne ba? To magana ta Allah, Allah ya hana kashe 'ya'yan nan. Kuma Allah bai ba da dama a hana haihuwa ba. Mata suna kawo da kuka da yawa, mutum ya zo ya sake matarsa saboda kawai suna haihuwa. Wallahi akwai waɗanda aka ce suna gida suna zaune da wai suna yawan haihuwa. Ni ba na so. Wani ya zo matarsa tana mashashara, tana nuna irin ba lafiya, tana ce a kai ta asibiti. Sai ce, za ki fara siyar ta ko? Dan Allah ka ji wannan magana. Za ki fara siyar ta, yanzu muna zuwa ana gwada ki za a ce ciki ne. Wallahi haka ya gaya mata. Wani kuma ta yi cikin, cikin ya girma, to tana yawan haifan 'ya'ya mata, sai ta buga masa waya. Ta ce, to mai gida fa an sauka. Sai ce, kar da ki ji sharrin naki. Ta san me ta yi sharrin nata? Wai ta haifi wai ya mace. Haka ba Hausawa suke faɗa.
Wallahi tallahi akwai wanda aka kawo mana ƙara cewa duk da zarar matan nan ta ɗauki ciki, in dai cikin na girma, to ya daina alaƙa da ita, sai dai kore ta gida. Ya kore ta gida ya je shiga harkarsa. Ba zai waiwaice ta ba sai ta haihu. In ta haihu, bayan ta gama warkewa ta dawo kuma shi kenan. Tana yin ɗaukar ciki kuma shi kenan. Ni matan ne magana da ita. Ya aka ce ai malam ya ce shi duk lokacin da mace ta yi ciki fa ya gama da ita. Bai da ya has no any business with her. Bai da wani alaƙa da ita in dai ta yi ciki, in dai ciki ya bayyana shi kenan, ba da shi, ba ruwan da ita kawai. Uban ta ciyar da ita, ɗauki nauyin kai ta asibiti, ya yi wa wannan fa shine rayuwar da ake. To wannan ba daidai ba ne, kuma ana nan ana sa wa mata wannan aƙida hana su haihuwa a gidajen asibiti. Sai ga an samu wata mace kin zo kina ta haihuwa, kin tara yaya, kayan ki da yayan ki kaza, aikin banza, babu ci a gida, babu sha a gida. Shedaniya kuma ita ma fa ƴar talaka ce. Ita da aka kawai ta zo yan ƙungiyar yan family planning sun biya ta kuɗi, tana zagin matan mutane. Akwai wanda ta zo za ta haihu, ta tsuguna tana naƙuda, tana ihun haihuwa. Aka tambaye ta haihuwar ki na ta ce na biyar ne, aka danna mata dudu. Wai saboda waye ya ce wata da ki ƙara biyar, me za ki kai biyar? A rinka cewa mata sai ga an yi hoton namiji shi kaɗai, sai ga yaran sa ƙwaya biyu, ga wani babban ɗan da ɗan haske ya sha madara ya koshi, ga na biyu da ɗan kitso haka, yarinya ƴar budurwa budurwa ta yi kyau, sai na uku shi kenan, sai kuma su fito a ƙoshe wulwul, su biyu su uku kawai sai a ce good family. Wannan shine daidai. Sai a hasko hoton mutumin nata talaka, a sa hularsa a haka a goce, riga ta yage a nan wurin, ga yawo yana zuba, ga matar ta fita daga hayyacinta. Sai a jero ya'ya 13, 14, wani kuda yana bi wani kwashe ko ya yi katon ciki, wani ya yi waye, sai a ce family man. Wannan signboard ba ake yi ko a asibitoci. Dan me? Dan a nuna wa mutanen mu su kyamace haihuwa. Kun ga ku bari mu samu wata gaba a nan gurin masu wani aƙida mu cashe musu da rai. Kuma ya kamata ku lura da ku ya kuri, na san yanzu za ku ce lokaci ya yi a kuri. Wato kun ga magana tsaye da haihuwar nan, wallahi kafirci ne tsagwaron. Yanzu kun ga mu a nan gurin an yi census ɗin, an yi lissafi tsakanin kudu da arewa, mun ninka, mun fi su ko haɗawa ba za a yi. Yanzu mu musulmi a Najeriya muna da percentage ya kai 80 bisa 100 ko 75 bisa 100. To ba wai magana ma a kamo mu ba ne, tuntunin ma mun yi nisa da ba za a isa mu ba, ƙasar ta zama tamu. To su kuma a can kudu kafirai sai ga mutum shi kaɗai sai matarsa, in ya haifi ɗa ɗaya, ɗa biyu ya isa, shi kenan, yana girma kowa ya kama gaban shi. So ba su da wannan. Mu ko yanzu a gidan Bahaushe ɗaya a nan arewa, mutum ɗaya sai ga a ƙarƙashin sa akwai mutum 40. Amma a kudu sai ga mutum ɗaya bai wuce mutum biyar ne a ƙarƙashin sa ba. So suna jin wannan baƙin cikin saboda arzikin ƙasa. Za a zo mutum 40 ɗin nan kun shiga boko, kun yi karatu, an ɗauke ku aiki. So percentage ɗin kuɗin da kuke ja so ya fi nasu. Ba sani ko kuna fahimta. Za a zo ɗaukan ma'aikata, za ku ta zuwa, ku ta zuwa. Za a zo ɗaukan soja, ku ta zuwa, ku ta zuwa. Za a zo ɗaukan kaza kaza, ku ta zuwa, ku ta zuwa, saboda kuna da yawa. To su kuma a aƙidar su ba su yarda da wannan tarin yawa ba. To ya za su yi? Shi yasa bari su je su.